Rabi'u.
Rabi'atu, Rabi'atuwa?
Mamma.
Mamman, wanne gari kike?
Gusau.
Gusau, wanne unguwa?
Daza.
To amma mu yanzu mun same ki ne a tsakanin Bilbis da garin da ake ce Makuceri, saman hanyar ki na zuwa, ba musamman dai za ki je Kuncin Kalgo ne ko Mun Haye ko Ɗan Jibga, ba mu san inda kika dosa ba.
Ɗan Jibga.
To mun ji Ɗan Jibga. Bayan hakan nan, bayan mun kama ki, akwai wasu lambobi da muka ga suna kiran wayarki. Ko ba wayarki bace wannan shaki ɗanka?
Waya ta.
Layukan waye a ciki?
Lambar da ake kira?
Layin na waye? Layin ki ne?
Nawa ne.
Ba aro kika yi ba, naki ne ko?
Nawa ne nake yi.
To masha Allah. Mun ga an kira lambobi kusan kala uku. Na farko kin ce yayin ki ne, sai gashi daga baya wani wanda yake kira kika ce mana yaran daji ne, kuma ba ke kika bashi lamba ba, ɗauka yayi ko?
Ƙwarai.
Ko za ki iya gaya mana sunan shi?
To ni da wadda ce man suna na Baban Gida.
Baban Gida. Baban Gida wa?
To ni ba haka nan dai san suna na ko.
To masha Allah. Daga ciki kin zayyana mana wasu da kike liban suke zuwa daji da yan wasu, ga yana ana kiran wayarki ma wani zaɓin Allah. Waye zaɓin Allah?
Ana Gusau.
To muna zuwa, bari mu ga maganan mu. Su waɗannan mata da kika gaya mana a Gusau waɗanda suke zuwa daji, da waye da waye kika ce mana abokanki?
Da Zainab.
Ita Zainab a wannan unguwa take?
Daza.
Officer, you ahead o. Da za sai wace ce?
Sai Fati.
Fati, ita wannan unguwa take?
Gada.
To duka kina da lambobin wayar su?
Eh.
Kina da lambar wayar Fatin, kina da lambar wayar Zainab?
Eh.
Kuma kin yi alƙawari za ki ba hukuma goyon baya domin a samu a kama wasu ɓata gari ko?
Eh.
To ita Zainab ina muke tunanin za mu same ta, a Gusau ko can daji?
A anan dai Gusau.
Nan Gusau ko? To madalla. Kika ce me sunanki?
Rabi'a.
To Rabi'a, mun gode, kuma hukuma za ta ɗan sassauta maki saboda kin ba ta haɗin kai. Amma kuma akwai sauran aiki kaɗan wanda za ki ɗan yi mana, domin ga wata lamba nan ana kira.
Eh.
Za mu duba mu gani kowa.